Ba bindiga.
Ne ina iya hurumin shi abinda Civilian JTF zai?
Civilian lokacin muka fara harkar nan, mun fara ta ne da sanda, sai mu bi kan mai bindiga. Kuma sai Allah ya bamu nasara, kuma Allah ya sa kasan su ma sun fara da sanda.
Su ma da sanda suka fara, ƙwarai.
Kuma sanda ne ta kore su.
Allah.
Sai kuma Allah ya sa zukatansu tsoron matasa da sanda a hannunsu ne.
To, da yake an ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi.
To, shi batun bindiga da ka kawo, harkar bindiga a cikin Civilian JTF ni na fara ta. Ni na introducing din riƙe Bindiga a cikin Civilian JTF.
bindiga. To, ya aka fara?
Don a wannan lokacin ni area na din, abin da ya kama daga cross na Bolori, Government House, Damboa Road, ya tafi har Dambuwa.
Duk area
cikin Sambisa dukka yana under sector 5. Kuma da muka zo muka samu sector ɗin, garin an raba ta, MMC da jere ɗin an raba ta kashi 10. Sojoji suna da 10 sector, kuma kowane sector akwai commander na soja. To shine kuma inda akwai Civilian JTF, to akwai commander na Civilian JTF a wannan sector ɗin. Sai na yi amfani da wannan dama muka fara da bindigan toka.
Eh, irin na mafarauta.
Na mafarauta. A lokacin garrison commander ya ce mun ba za a ɗauka makami ba. Kai, kafin ma shi ya faɗa kaɗin, ni akwai yara na a gaba da Alau, don wancan shine axis na Sambisa inda yaran suke shigo mana. Sai na ce kai mu nemi ga bindiga. Suka ce hukuma, na ce hukuma ta kama ni. Mana ne mana ba su bindiga guda 35 a wannan lokacin, if I could not be mistaken.
Su waɗannan AK-47 kenan?
No, bindiga toka.
Bindigar tokan.
Bindiga toka.
To, har yanzu anan ake yi.
Eh, muna nan haka sai aka kawo hari a wani kauye gaba da mu. Sai yaran suka ce mun ai gashi gashi an zo an shiga waje kaza. Na ce to, ku rabu mana kashi biyu, ɗaya ku zaga ku shige bayan gari, ku tayar da su, in suka yi wancan za su yi musu kwanton bauna, za a yi nasara a kansu. Gani nan nima ina zuwa. Kafin yi isa wajen ma yara sun gama aiki, sun buge su. Mun samu mashin guda 9 don sun yi goyo-goyo a lokacin. Mun samu bindigogi 15 ne ko da su RPG da menene. Sai na kira shi garrison kuma sai ranka da ka zo waje kaza.
Kaga aikin da aka yi.
Yana zuwa, zai zo wajen ma ya zo da su Hilux da su APC da su menene menene, ya zo wajen. Da ya zo sai ya ga ga sunan azube ga kaya. Sai ya ce ranka zai rai rai ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Yanzu in babu makami a hannun yaran nan, Sun tunkare wayan nan?
Ta ina?
Ba su tunkare su ba. So kuma mu ɗauki makami. To a nan ne ma hukuma ta fara ba da makami a Civilian JTF.
ta yadda cewa Amma kafin haka da sanda ake.
Babu da sanda wallahi.
Ranka da bari mu baka dama kaɗan sarara kafin mu dawo. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu, kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da asalin wato iyaye ko jagororin Civilian JTF na farko a jihar Borno, wanda kuma da taimakon Allah da taimakon wannan ƙungiya da haɗin kai na sarakuna da gwamnati dai har aka samu nasarar da aka samu, wanda a yanzu ake ganin ma matsalar Boko Haram a ta kwanta ta yi sauƙi, wato Abba Aji Kalli, wanda muke tattaunawa da shi a wannan a yammaci. Yanzu lokaci ne da za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo akwai sauran maganganu a ƙasa, za mu ɗora daga inda muka dakata. A dakace mu.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da ɗaya daga cikin jagororin da suka kafa ƙungiyar Civilian JTF a jihar Borno. A yau kuma shine babban daraktan nan ta wato wata ƙungiyar tsaro ta Brevit, wanda a yanzu haka ita ma take yaƙi da ta'addanci a Najeriya, wato Abba Aji Kalli. To Abba Aji, barkanmu da dawowa daga wannan hutu. Ka ɗauko bayanai masu gamsarwa akan yadda aka yi har aka samar da ita wannan ƙungiya ta sa kai ta Civilian JTF. Daga baya dai ta zama kuma ana biya kamar yadda kace, ana ba da alawus da kuma hanyoyin dogaro da kai da sauransu. Yaya aka yi daga wannan aiki kuma ka samu kanka a wannan da kake ciki yanzu?
Eh, wato shi kaga shi komai abinda Allah ya kaddara shi za a yi.
Eh, ƙwarai.
Civilian JTF akwai abin da ɗan adam ya kamata ya san me yake yi, me ya kamata ya yi. Kuma ni ina da nawa dabi'a wanda ba zan iya canja shi ba.
To, kamar wani ne?
Ni mutum ne wanda in na ga wani abu yana tafiya mun ci a gyara, in ba za a gyara ba to ba zan zama a cikin wannan tafiya din ba.
To.
Kuma ƙarfin dalilin da ya sa na bar ita Civilian JTF, gaskiya a wannan lokacin shekaru ya fara Kawowa.
ɗan tafiya kaɗan.
Dan yanzu haka ina kaɗan ne da 60.
Na'am, na'am, lalle.
To kuma abun Najeriya na yanzu
haka,
na ga kamar siyasa ta fara shigowa cikin harkan tsaro. So na ce to tunda yanzu akwai abin da za ka yi, kai kana ga ya kamata ka wannan ɗin daidai ne,
haka,
amma a zo ana nuna maka ba haka nan ba.
A ce maka kuma ga wani abu daban.
Na ce to gwanda
Kai ba za a same ka a cikin wannan.
ba, Bari mutum ya koma gefe, mu zauna a gefe.
No.
Shi yasa na bar wannan harka a wannan lokacin.
To amma akwai kamar mu da muke wajen Maiduguri, akan gaya mana cewa in aka shiga ita wannan ƙungiya ta Civilian JTF ba a fita.
In ji waye?
Saboda ba a san watakila ka samu bayanan sirri, in ka fita kuma za ka iya zama Yawa, to.
In ji waye? Ai sa kai ne.
Sa kai.
Ba dole ba ne. Ka ga dama ne Ka shiga, ka taimaka wa kasarka, kuma ka taimaki jami'an tsaro su yi wannan aikin.
ka shiga.
Ai mu ba jami'an tsaro ba ne.
Gaskiya ne.
Mu idanunsu ne.
Gaskiya ne.
Mu ne hanyar. To yanzu aka kusa Civilian JTF a Sokoto.
Lallai haka an ce.
Na Borno an ɗibe su an kai su can, sa ta bautawa, sa taimakawa mutanen Sokoto.
Gaskiya ne.
Yan Borno ne ba?
Eh, sosai.
Su je sa taimakawa. Kaga a wannan lokacin da mu muka tsinci kanmu wannan hali, muka tsinci kanmu wannan fitinin nan, ai ana cewa bare bare ne, bari su karasa kayan su.
Eh, haka.
Ba magana da ba mu ji ba.
Gaskiya ne.
Ba abin da ba faɗa ba. Ni kuma akwai wani abu da na imani da shi. Shi Allah in ya fara jarraban ka, Allah in baka san shi ba zai jarrabe ka ba.
Eh, gaskiya ne.
Ai sai ka san Allah kafin Allah jarrabe ka.
Eh, gaskiya ne. Sosai.
Don mutane ba mun yi imani don mun san Jarabawa ce daga Allah.
Jarabawa ce. Eh, kuma kuna fatan ku ci wannan jarabawa.
In mun ci ta in Allah yadda. Wallahi ba tattaba in Allah yadda mun ci ta.
To amma maganar da ake an gama da Boko Haram gaba ɗaya ko kusan ba abin da za su iya yi, wannan gaske ne dan
Wanda ba san Boko Haram ba da suke wannan magana.
To.
Mu mun shiga cikin ta mun gani, mun yi fada da su ɗin mun gani, mun san meye dabarun su, mun san meye ƙarfin su, mun san irin tsiyan da suke shukawa.
Gaskiya ne.
In Allah ya nuna mana ƙarshen Boko Haram, Boko Haram ya ƙare, ana iya tashi daga Maiduguri A tafi Damboa straight ba escort. A yi sati, wata ɗaya, wata 2, wata 3, ban ba ta tashi a hanya ba, ba a ɗauki wani ba. Za ka iya shiga har cikin Zambi, za ka fito kamar inda ake farauta da. To kaga babu.
Amma yanzu?
A yanzu haka duk wanda ya ce maka babu Boko Haram, ƙarya yake yi.
To. Ba a Sambisan kawai ba.
Ko a ina. Karfinsu ba kamar na da ba, amma kuma ni na san shirrinsu, na san irin hikimansu, da mun fafata za su mun gani. In kaga sun yi shiru,
To wani shirin suke?
Akwai shirin da suke yi.
To.
Don mutum biyar sai su da hankalin birnin tarayyar nan gaba ki ɗaya.
Mutum biyar?
Mutum biyar.
Gaskiya ne.
Irin tafiyansu kenan. Kuma kana ganin ma'aikata sun kasa ba.
Ba kasawa ne.
Wala ma'aikata ba su kasa ba.
Ina matsalar take? Yakin sunkuru ne da kamar ake
Ko ma yaƙin sunkurun ne, wallahi tallahi ba na blaming din ma'aikatanmu ne, ina blaming din hukuma da kanta, ita gwamnati.
To.
Me yasa ina blaming nasu?
Yawa, to me?
Suna aiki da umarnin 'yan katare ƙasashen waje.
To.
Ba sa aiki
da tsare-tsaren mu
na kasa. Wallahi Malam Umar, wallahi billahi la ilaha illa huwa, yau in Najeriya ta ce za ta yi ɗauki mataki irin ta Najeriya akan iskancin da yake faruwa a cikin ƙasar nan, kama daga bandit, ka kawo IPOB ne kuma yake faɗa, ka kawo yan kidnappers, ka kawo su a Boko Haram din, billahi la ilaha illa huwa, 20 48 hours.
Kwana 2 kenan fa.
Billahi lazi 48 hours komi zai saya cak Allah.
Ah, to amma ina matsalar take? Ana narka biliyoyin kuɗi.
Matsalan da ake ciki shi ke cewa gwamnati ita ce matsalan.
Ba ta so a kawo ƙarshen wannan abu.
Ba ko tana so ko ba ta so, wannan gare su ne. Amma matsalan in ba su bar dabiyan wannan ƙasashen waje abunsu da ake arowa ana cewa su ce kaza, su ce kaza, wannan in ba mu aje shi a gefe Ba za ta samu nasara ba.
ba za a samu nasara.
Aka ɗauki misali daga Abacha mana, muke Abacha mana.
Eh, haka.
Ai Abacha da ya juya musu baya, ƙasa ta fara shiga hanya ai.
Ƙwarai.
Suka kawar da shi.
Ko Murtala ma an yi.
The same thing. Ka duba yanzu Burkina Faso. Ai yanzu ana ƙoƙari ma a kawar da shi a cikin mutanen sa, ana fulani a kawar da shi because ya shigo din hanyar tsoro. Ai yanzu Burkina Faso in ta da suke nan, ai ya sakare su. Ai me ya sa ya nasarar nan ya ya bar wancan da na ƙasashen wajen nan, ya ɗauka da biyan cikin gida, ya zan kushe gashi yana tafiya.
bar wancan Ga Nijar ma tana.
To ka gani ko yayin siyasa duk matsalar musu ne.
Yan siyasa.
Wallahi tala duk matsalar musu ne, ko su yadda ko kar su yadda, duk matsalar su ne.
To amma su saboda me za su yi in aka zauna?
Akwai lokacin da zai zo fa, billahi lazi a ajiye hankali, akwai lokacin da zai zo wanda ba za su iya zuwa kauyensu ba. Tana zuwa yanzu.
Yanzu ma ai ta zo.
Yanzu ma ta fara. Dan ba za ka ba su ya su je cikin gidansu su zo na su yi sati 2 ba.
A ba zai yi.
Sun je masana ma'aikata sun kewaye su. To me kai?
Inda ba za ka zauna cikin al'umma.
Al'umma me kai? Ai babu da kai. Wallahi dukkansu in sun ce wannan abun ya isa haka, Allah 48 hours na komai zai saya. Ai an san wanda suke yi. Ai mutum kawai shi kada ba zai zauna daji ba.
Gaskiya ne. Dole yana buƙatan abinci, yana buƙatan
abi kasa. Ai akwai wayansu a cikin gari ne ake murɗa su a yi abu a can wajen.
man
Yanzu ka duba mana, ni abu kullum yana ban mamaki. Za ka ci bandit ya karɓa miliyan 3, Miliyan 10, miliyan 100, in an kama shi ba za ka ga abin miliyan Kai, abin 50,000 ba na jikin shi ba.
Babu. Bai ci ya ƙoshi ba ma.
Ba jikin shi sai ta bashi 10,000, abin ina ake kai kuɗin?
Gaskiya ne.
A bincika mana.
Akwai waɗansu a bayan wannan al'amari.
Akwai wani zuwa bayan fage.
Gaskiya ne.
Ni kasa ne na ganta kawai, Allah ne ya shige mana gaba. Amma ba ya gaba kasan nan mun yi missing direction.
To Allah. To akwai cikin gwagwarmayar da kuka yi a lokacin Civilian JTF da irin manya-manyan hafsoshi ko rundunar tsaro da suka ba ku taimako, akwai wasu zarata da kake iya tunawa waɗanda bisa ga jajircewarsu da ƙoƙarinsu na don ana zargin waɗansu jami'an da ba su son, in ma baka ce da hannunsu kai tsaye ba, to dai ba su so wannan abu ya ƙare. Akwai waɗanda kake iya tunawa waɗanda za a yaba wa ƙoƙarinsu na tsakani da Allah?
Akwai. Wato shi harka, kamar yadda na gaya maka, harkar Najeriya
Mm. No.
abu ne mai
Sarƙaƙiya.
sarkakiya ce harkar Najeriya. Ma'aikatan Najeriya in za su je wani ƙasa
Mm.
su ceci wannan ƙasan, amma za a ce an kasa.
Gaskiya, gaskiya, ƙasashe da yawa Najeriya ta je ta.
An kasa da yawa, amma a ce an kasa a cikin gida, ba kasa suka yi ba, ba kasa suka yi ba.
Mm.
Ana tsoron yin duk magana zan yi sake komawa kan international community.
International communities, ƙasashen ƙetare.
Ƙasashen ƙetare, a ce hek, a ce wane ne wane ne.
Mm.
Ba mu da wata ƙasa, ba mu da wani wajen da ya fi muhimmanci a bayan ƙasa kamar ƙasarmu.
Ƙwarai.
Mun zauna da ma'aikata manya manya manya, mun ga kama ludayinsu.
Da su. Mm.
Kamar lokacin da shi Buratai ya zo,
Mm.
mun ga kama ludayinsa.
Ƙwarai. Shi kan ma ɗan Borno ɗin.
Ɗan Borno ne.
Mm.
Mun ga yanayin aikin da ya yi. Kuma a cikin ma'aikatan da aka tura mana zuwa Borno
Mm.
su yi jagwari, su yi jagoran wannan harkan security, insecurity a can din, mun ga jajirtattun ma'aikata da suka je suka yi wannan aikin.
Mm. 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 Na'am.
Mun gani kamar in aka zo theater commander, mun ga riƙe ludayin Lucky Irabor.
Oh, shi ma ya zauna a can.
Ya zauna. Mun ga aikin Nicholas.
Shi ma janar ne?
Shi ma janar ne, shi ma riƙe theater commander. Mun riga mun ga aikin su General Khalifa, Ibrahim Khalifa, 7 Deep.
Mm.
Duk wayannan sun zo. Tukuna aka zo aka kawo General Christopher Musa as theater commander.
Musa Commander, wanda shi ne yanzu CDSA.
Shi ne CDS.
Mm.
To da muka zo, ya zo as TC, abubuwa ya canju.
Ta.
Abubuwa ya canju completely. Don mutum ne wanda komin dare ka kira shi zai ansa.
Mm. Shi Christopher Musa.
Eh, zai ansa kiranka. Me yake faruwa? Dan ka dare waje kaza yana yoyo, ga abin da yake faruwa.
Ta.
Ya ce to in Allah da za a ɗauki mataki a kai.
Kuma za a ɗauka.
To ka bashi sanayin ta, ka bashi minti 30.
Minti 30.
Eh, zai kira ka, zai ce ka bincika me yake faruwa wajen. An ɗau mataki ko ba a ɗau mataki ba.
Ta.
Ko ba kai za ka kira shi ba, shi zai kira ka ya ce menene labari, me yake tafiya.
Ta.
Kaga aiki shine aikin tsaro. Kuma kai kana soja, a kana civilian, wannan ba damuwansa ba ne.
Ba bambanci.
Ba kowa jirgi ɗaya ne. Me nufinsa? Just aim nasa a gani al'umma sun samu An samu an dagule wannan An samu zaman lafiya.
zaman lafiya.
Kuma shi in ya baka assignment, to assignment ya baka nan, akwai da zai biyo bayan ya duba an aiwatar da wannan aikin ko ba a yi ba.
Ba wai za a bar ka
A'a, no, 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 no. Ai in baka duba, in ka ba mutum aiki je yi, in baka bin baya din,
Baka shi Ba lallai yayi abin da
ba lalle yi abin da kake buƙata yayi ba.
Gaskiya ne.
Kuma a lokacin shi duk wani attack a cikin Borno, kowa zai iya testifying, a lokacin shi gaskiya attack a Borno ya an yi minimizing na Ya ragu fiye da ke zamani.
Ya ragu. To wannan saboda ya fi duk kwamandojin daɗewa ne a bakin aiki?
Basira ne. Basira ne.
Ba ya fi daɗewa ba ne?
Ba zancen daɗewa ko wani abu ba, basira ne. Kuma akwai wanda in Allah ya tura shi waje, ya ba shi jagoran waje, sai ka gani Allah da hikimansa zai ba sa basira. Kuma yawancin aikin da ya yi, ni a nawa gani kuma yadda nake na fahimce shi, wala ya aiki da intelligence na civilians ne. Baya wasa da shi. A lokacin shi yaran suka fara surrendering, repentance ɗin nan.
Oh, toto.
A lokacin suka fara fitowa.
Suka fara tuba wanda
suka fara tuba, suke zuwa. To ana ciki, abu ya fara ɗauka hanya, sai fasam aka ɗauke shi. Kasan aikin gidan soja kamar Fulani, kamar Fulani ne. Kai ya kuma
Mu je zuwa iyayen gidan kuma.
Za ka gani yanzu nan Fulani ka kashe na daji, gobe ya yi da shanu Ya bi da can.
Ya wuce.
To haka aikin soja yake. Yanzu kana ga mutum ba tare da wuri babu, an ɗauke shi. Aka ɗauke shi.
To Amma fayyace mana wasu zarge-zarge da ake yi masa cewa yana da kabilanci ko addinanci, wanda wasu suna ganin kamar.
Wala an shiga aikin shi. Billahi, sai dai baka ji kusa da shi ba. Wala an shiga aikin shi. Ai in zai kawo batun addini ko kabilanci, nasarar da samu ne ba zai samu ba.
A Borno.
Yanzu ba na zai tana mishi ba. Nasarar da ya samu nan ba zai samu ba. Sai in ka san kai adam dan adam, ko me za ka yi, sai ka samu wanda za su Za su soka abin da kake yi.
Eh, za su soki.
Amma to mu da muke Borno mun san waye shi Janar Musa.
To amma a yau, a yanayin wannan sabon taku da an gama Boko Haram, ko kuma a ce baya ga Boko Haram, kai ma ka lissafa ƙungiyoyin ta'addanci da yawa, kaga kamar kwalliya tana biyan kuɗin sabulu, ko har yanzu dai ba za a kila rasa tarnaki ɗaya, biyu, uku da suke hana ruwa gudu ba?
Akwai abubuwan da yake tafiya har yanzu. Ba za a ce an yi nasara Duka ba, amma in ka zo ka duba, an samu abu ya ɗan ragu fiye da inda ake tsammani.
duka ba.
Kuma da Allah ya ɗauke shi ya kawo shi ya zama shine hafson Tsaro na kasa gaba ki ɗaya.
tsaro gaba.
Alhamdulillah, mu da mun yi baƙin ciki, mu mutanen Borno za ka ɗauke shi a wajen mu akan cewa wanda yana mun fara daga shi, mun fara gasa yi da abu zai yi kyau. Kuma gashi an zo an cire shi a wannan wajen, kuma sai gashi Allah ya ce to gashi lokacin ma ga inda aka ce.
Ya ɓullo ta nan
To alhamdulillah, mu saka mu ne.
Sakamakon.
Ya faɗa ya daidai mun samu. To a yanzu halin da ake ciki a ƙasar nan, kasan harkar tsaro ba na jami'an tsaro kaɗai ba ne.
A ƙwarai, kowa da kowa ne.
Kowa da kowa. Mu da muke nan ɗin, mu ne ma muke ƙara damuwan a kanmu.
Gaskiya ne.
Me muke ƙara damuwa a kanmu? Yanzu mu muna taimakon ma'aikata da bayanan sirri da wayansu abubuwa.
Kuma yanzu a cikin al'umman akwai kuma wanda suke taimakan 'yan ta'addan.
Su ma da bayanai.
Da bayanai sirri, da ba su abinci, da ba su mai, da menene menene. Kaga yayin iska na su da suke dajin nan, abu biyu ba zan shige biyu zuwa uku ba, hukuma in ta yi da kansu za su fito daga daji.
Shikenan. Abu biyu zuwa uku.
Zuwa uku.
To, za mu so mu ji waɗannan abubuwa kuwa.
Ka hana su samun mai, ka hana su samun abinci, ka hana su samun ƙwaya.
Oh, da ƙwaya, ba ma makamai kake magana.
Ba ka bar makamai, ka bar makamai, makamai same shi ko ta ina ma. Abu uku wannan.
Har da ƙwaya.
Ai da ƙwaya suke aiki. Duk wani fitan fitina su fita sai sun yi allura a kansu, sai sun sha ƙwaya, ba da hankalin su suke fita ba.
To, Boko Haram ma haka ne?
Dukka na gaya maka. Na sha zuwa yaki da ma'aikata, mun sha shiga kam na Boko Haram, muna ga allurai da ƙwayoyi kada ya amfani da su ba iyaka.
To, ba magana addini din
A ba addini ba ne ai. Ai wannan harkan kasuwanci ne, harkan kasuwanci ne na Boko Haram din da na bandit din, duka harkan kasuwanci. Kai, bandit na Boko Haram ne.
Su ma Boko Haram.
Wala Boko Haram ne.
Eh, to na san dai a harin jirgin ƙasa ɗin nan da aka yi
Tun da suka fara da harin ma.
Eh, da su a ciki.
Harkan Boko Haram ne. A yanzu haka ai suna da link. Wallahi aka riƙe abu uku wannan, kuma riƙe abu uku wannan, duk ni in ta wajena ne, duk wanda aka samu yana taimaka musu da abu uku wannan, a compensating duk abin da ya samu kawai a sashe ya bacci.
A kashe shi.
Ya bar doron kasa.
Abu ukun nan.
Abu ukun nan, wallahi da kansu za su fito.
To amma ba ka da wata hanya da za ka iya isarwa, watakila wannan shiri ya je wa ko shi Christopher Musa ko ministan tsaro ko ma shi Kashim Shettima ko shugaban kasan ma. Amma ba ka da kamar wata hanya, tunda kun yi aiki da zai ji irin waɗannan shawarwari?
Eto, kaga yanzu wannan din, once in an kace kai ka shiga harkan tsaro, wasu abin sirri ne kuma.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Wasu abin sirri ne.
Gaskiya ne.
Ai yanzu abin da muka faɗan nan zai faɗa kunnen su, za su iya neman mu.
Eh, gaskiya ne.
Ce to ɗan kai abu kaza nan, meye mafita? Kuma yanzu haka akwai mutane ɗaya biyu wanda suna kira mu su san meye ne ya kamata a yi, meye ne muna bayarwa. Amma ni abin da nake so, kar a yi ga laifin ma'aikata.
Duka 100%.
100% kar ga laifin ma'aikata. Ba na ce ba mu da kaya ba, ana ce ba mu da kaya ba. Kayan da muke da shi, kayan da yanzu a hannunmu, kwana 2 zai gama mana aiki wannan.
To, ba matsalar kayan aiki.
Ba matsalar kayan aiki ba ne. Yanzu a wayan kan nan, in ka zo na ka shiga GPR ba inda ba za ka gani ba.
A sosai.
Yanzu a waya nan a ajiye a nan wajen, ai za a yi tracing a ɗauke mu.
Eh, sosai.
To ana biyan ransom, bank ake biya wa ransom, through bank ana biyan ransom.
A yanzu haka?
Ai da an yi.
Eh, amma sun zo sun daina, sai dai a kai kuɗi.
To yanzu ma akwai, kafin in zo akwai wanda aka ɗauka tsakanin Kano da Gaya.
Eh, Gaya ta Kano.
Eh, ɗan Maiduguri ne. An turo mun.
Ta banki aka biya?
Ta banki aka, ta Opay aka biya. Yanzu haka na da sunan.
Subhanallah. Abba Aji, lokaci ya fara hararen mu, amma da a gurguje kafin mu sake ka, don ba mu san sadda za mu sake samun gaban ka koma Maiduguri. Menene bambancin Civilian JTF da wannan yanzu da kake ciki?
Eto, David, ma'anansa ban sani da Hausa ba.
Eh, amma karanta mana shi da Turanci din mu ji.
Building Resilience Against Violence, Extremism and Terrorism.
To, har ma da zafin addini da abin nan da kuma
Mu dama wannan kungiyan Muna taimakawa mu ba da bayanan sirri, kuma muna taimakawa muna amfani da wayanda suka tuba suka taho, muna amfani da su suna magana a 'yan uwansu a dajin suna fitowa. Kuma lokacin da shi CDS yana theater commander, mun cire mutane da yawa. To shi muke amfani da shi. Kuma wannan kungiyan, abin da muke yi, muna nan muna bin makarantu. Kasan za ka iya kashe abin da yake tafiya, amma ideology, me yake fara da Hausa?
Eh, kamar tunani ko
Tunani da abin da za a bari a baya din, ta ya za a yi a cire a a kwakwalwar mutane.
a kwakwalwan
Sai an fara bin sangaya, an fara bin primary school, secondary school, tertiary institution, manyan makarantu da in taron wajen jama'a, a dinga fatakar da Mutane.
mutane.
Za mu iya ci gaba da yaki, za a iya ci gaba da su, amma abin da suka yi saka a ƙwaƙwalwa mutane din, yaya za mu yi mu goge shi?
A
Shi ne wannan aikin. Kuma wannan ƙungiyar muna ƙoƙari, akwai abin da muna kira traditional justice, wanda suka tuba din a ɗauko, sai a ɗauki aje ko Mafa ko Benisheikh ko Bama, a tara jama'a a kofan sarki ko a kawo kofan hakimi, a kawo su, eh, an yaudare mu ne, mun jima a kasan mu ciwo.
a yi ta Su faɗi dalili.
Ga dalili, da Allah ku yi haƙuri, ku su nemi yafiya.
Ko kuma yafe musu.
jama'a kuma su Su yafe musu. A ciki kuma su iya cewa a'a, wannan abun fa wanda ya yi kaza din ya kamata hukuma ta yi abu kaza. Kaga traditional justice shi zai fi muhimmanci, kuma shi ne mutane za su yarda ma su karɓi wanda suka fito daga daji din. Irin ayyukan da muke so muna yi kenan haka.
To, masha Allah, kuma kwalliya tana biyan To, masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske, Abba Aji, da wannan gudumawa da ka bamu.
Tana biyan kuɗin sabulu.
Muna fatan wani lokaci mu sake gama da katar inda za mu sake samun ka domin mu dora daga inda muka tsaya.
Insha Allah.
Masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu tun daga farkon shirin har kawo yanzu, inda muka tattauna akan al'amuran tsaro da kuma mafita, hanyoyin da za a shawo kansu, tare da jigo daga cikin waɗanda suka kafa Civilian JTF a jihar Borno, wanda kuma a yau a ɗaya ne daga cikin manyan daraktoci a ita wannan sabuwar ƙungiya ta yaƙi da ta'addanci da ma tunani a Najeriya, wato Abba Aji Kalle. To, a madadinsa shi bakon da kuma Mr. Emmanuel wanda ya naɗi wannan shirya, yayin da Aminu ya sada mu da ku duka, a madadinsu ni Umar M Gombe nake cewa ku tare mu a gobe don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'assalam.